'Yar uwa mai daraja, mace ce bata san darajar mahaifiyarta ba, bata san darajar mahaifinta ba. Ita da shi ganin su take kansu ɗaya. Wa iyazu billahi, ya ake so al'umma annabi su tsira da kwai masu saɓa wa iyayensu a cikinmu? Mace ce bata san darajar mijinta ba, bata san darajar aure ba. Wa iyazu billahi, ya kuke so mu tsira 'yan uwa? Ana saɓa wa Allah subhanahu wa ta'ala, ba a san darajar aure ba. Mace ce bata san haƙƙin maƙwabtanta ba, bata san ba suwa Allah subhanahu wa ta'ala yake kira da su, su ne rahiminta, su ne da za ta yi zumunci da su. Kun san duk wannan muna aikata shi a cikin manya-manyan laifuffuka 'yan uwa masu tarin albarka. Don haka a kullum muke cewa ya ku uwaye mata, ku ji tsoron Allah, ku sa 'ya'yanku a makaranta, ku ba su ilimi su ƙoshi da shi, ku ba su ilimi su ƙoshi da shi, musamman zamanin nan. Bambancin mutum da dabba wallahi ilimi shine 'yar uwa mai tarin albarka. Mutumin da ba shi da ilimi, musamman a 'yan zamanin nan da ake tashi, za ku ga zamanan uwayenmu da kakanninmu daban yake. An tashi babu ilimin amma da kwai tarbiyya mai kyau, fitintunu ba su yi yawa ba. Ana rayuwa da su cikin mutunci, cikin nutsuwa. Wallahi kaban da ilimin su. Duk abin da mai ilimin yake a zamanin nan zaki ga daidai gwargwado. Sai dai inda Allah ya ce hal yastawi allazina ya'lamuna wal ladzina la ya'lamun, ba sa zawa ɗaya, za a samu dan bambanci. Amma wajen ladabin da hankalin da nutsuwar zaki samu kamar suna da ilimin. Amma a zamanin nan ba haka ba ne yar uwa. Kada ki sa rai inda kika tashi baki da ilimi ake zaune lafiya da ke, in baki sa ba ƴaƴanki makaranta haka za a zauna lafiya da su. A'a wallahi, illa man rahima rabbi. Zai yi wahala abin, dan zamanin ya canza yar uwa. Ƙawa daga nan tarbiyyarta take yar uwa. Ga wayanta daga nan ta shiga inda ta ga dama yar uwa, kwana take yarki a net baki san ba abin da take kallo. Wallahi wani abin da take gani har ki mutu ba za ki taɓa ganin irin shi ba. Wani abin da yarki take ji har ki mutu ba za ki jiyo shi ba. To kin gani a nan ma ana rinjayarta. Sannan kuma telefizon ya zo nake yashi dabban yar uwa. TV shi ma nashi tarbiyyar daban take. To shi wannan mai ɗan sauƙi shine lokacin din da za ta zauna tana tare da idanuwan wanda suke ragaba mata, ko uwaye ko ƴan uwa, babu ɗaukan rahata ta kalli abin da ta ga dama a nan. Amma ƴar uwa ki ƙoƙarta, ki ƙoƙarta, ki ƙoƙarta abin da ya kamata mu sawa ƴaƴanmu a cikin zuciyarsu, mu shuka musu tsoron Allah tun suna yara. Ta ya za a yi su tashi da tsoron Allah? Abin da ya kamata a ba su ilimi na addini yar uwa, a koya musu karatun Ƙur'ani. Manya-manyan zunubai sun zama ba wa'ansu abu ba a gurin idon mutane. Sai kiga zandamemiyar mace tana zandama ƙarya ko a kanta ko a tafin ƙafarta. Sai ki ji zancen banza yar uwa da sunan da cin naman wasu gwara zancen banza. Kai abubuwa dai wanda ba su dace ba. Kai har ya kawo lokaci ma yar uwa mace take shan taba, wa iyazu billahi. Mace ta sha taba, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kayayyakin hayaƙe-hayaƙen nan, illa man rahima rabbi. An maida shi kaman gayu ne, ado ne, bayan Allah subhanahu wataala ya ce wala ta'ridu anfusakum ila tahluka. Suna miƙa kansu, suna miƙa wuyansu bisa kan abin da zai hallaka su. Allah sai ya tambaye ki. Wallahi Allah sai ya tambaye ki bayan dukiyar ki da kike kona akan abin da Allah baya so, kuma kike cutar da kanki yar uwa. Sannan aka zo wannan kawance wa iyazu billahi, wanda al'ummar annabi Lutu su kansu maza aka sani. Allah ya ce innakum latatuna rijala shahwatan min dunin nisa. Kun ji da abin da Allah subhanahu wata'ala ya masa itabi. Kun ji ayar da Allah subhanahu wata'ala ya ambato su da ita. Amma a cikin al'umma annabi sallallahu alaihi wasallam sai aka samu mace ta aure wata da rashin mutunci da rashin daraja da mijinta a ɗaki, amma tana can wa iyazu billahi tana aikata asha da yar uwarta mace, wa iyazu billahi. Kuna so mu tsira da wannan musifar a cikin mu? Budurwa ce za a kai ta ɗakin mijinta da sunan budurwa, amma yar uwarta mace babu inda bata kwakwale ta ba, wa iyazu billahi. Ubangijin mu Allahu Allah ka tsarkaka mu, ka fidda mu daga cikin zamanin nan lafiya. Wanda suke aikata aikin ashan nan Allah ka hada su, Allah ka hada su, ka shirya su. Ya hayyu ya qayyum, ahdihim waslihum ya rabbal alamin. Allah ka shirya su, ka maido su kan hanya. Wanda ba sa yi, ubangijin mu Allahu Allah ka ƙara Nesanta su da wannan munayen aiki. Allah ka ƙara nesanta su da shi ya rabbal alamin. Allah ka ƙara tsarkaka musu zukatansu, ka tsarkaka musu farjinsu. Ubangijin mu Allahu Allah ka ƙara fidda musu abubuwa na haram daga cikin zukatansu. Wanda kuma suke tunani, Ubangijin mu Allah ka ba su iko. Zawarawa Allah ka ba su maza na gari wanda za su ishe su bukatunsu na duniya da na lahira. ‘Yan mata Allah ka razzaka su abokanan zama na gari wanda suke ɗakinsu. Ubangijin mu Allah ka ƙara musu zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ka ba su iko biya wa bukatunsu, bukatun junansu, da ita da shi, a ce ta ishe shi ya ishe ta ya rabbal alamin. Ka raba su da gamje-gamje wanda za a gamto da haram. ‘Ya'yanmu Allah ka hada mana zuri'a, ka shirya mana shirin addini, shirin musulunci. Allah ka sa musu albarka, Allah ka hada su, ka shirya su. Allah ka koya musu ilimi, Allah ka ba su ilimi, Allah ka ba su fiƙihi akan ƙur'aninka, Allah ka ba su hikima da basira. Allah ya kare mana su, ya razzaka su abokanai nagari. Allah ka ba su abokai nagari ya rabbal alamin, matansu da mazansu. Ubangijinmu Allahu Allah ya sa zuri'a ne masu albarka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai yi alfahari da su ranar gobe kiyama. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa ya ce tazawwajul wadud al walud fa inni mufakhirun bikum al umam yawm al qiyamah. Ana son auren mace mai yar uwa, mai wuddi, yar uwa mai kyautatawa miji, wadda ta san darajar aure, mace wayayya, mace mai ilimi, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da nau'ikan matan da ya kamata a aura, amma kuma sai ya zaɓa ya ce a auri mai addini. Mai addinin nan ita za ta haifo salihan ɗiyai, ita ce mace saliha. To ubangijin Allahu Allah ya ganar da su maza su rinka bin wannan wasiya ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Salihar uwa take aihuwar salihar ya, fasikar uwa ta aiho fasikar ya, illa ma rahima rabbi. Wata sai kiga fasika ce Allah ya bata salihar, wata kuma saliha ce Allah sai ya jarabce ta da fasikar. Allah ka ba mu salihan ya'ya, ka sa mana albarka a wanda ka ba mu. Yar uwa mai tarin albarka, kada ki mance al-ilm fi sighar kan naqsh ala al-hajar, inda ake zane a jikin dutse yar uwa, haka ake zanawa yaro ilimi, ayoyin Allah tun iya yaro. Wallahi in dai ya girma ko mai ya shiga yar uwa, wannan ayar ta Allah sai ta yi tasiri cikin zuciyar shi. Kowace hanya ya bi zai da ya bi hanyar daidai in Allah ya so ya yadda. Da haka yan uwa mu tura ɗiyanmu su koyi karatun Ƙur'ani musamman. Duniyan nan yan uwa mu ƙauyace ta, mu ƙauyace duniya, mu yi abin da Allah ya aiko mu dan shi. In muka yi wannan, Allah subhanahu wataala shi zai razzaka mu daga gurin shi, ba sai kin sha wahala ba yar uwa. Allah ya razzaka mu baki ɗaya. Wanda ba su da lafiya ko gida ko asibiti, ubangijin mu Allahu Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Allah ka da cikin iyalansu, ka da su cikin iyalansu lafiya ya rabbal alamin. In a gida suke kuma, ubangijin mu Allah ka kwantar ahalinsu, ka kwantar musu da hankalinsu da samun lafiyar wanda suke jiya. Wanda suke da lafiya Allah ka ba su iko su gode maka a lafiyar da ka ba su, su aikata aikin da kake so da wannan lafiya ya rabbal alamin. Wanda suka tafi neman abinci Allah ka razzaka su dukiya mai albarka. اللهم آتنا خير الدنيا والآخرة، ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وادخلنا الجنة مع الأبرار يا عزيز يا غفار. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.